Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman na saba jagoranta. Kamar yadda alkawari ya riga ya gabata a jiya cewa za mu dora akan inda muka tsaya a shirin da muka yi wa lakabi da wato ainihin bayani akan shugabanci tare da babban bakon namu, Malam Ibrahim Mai Kwamfuta, masani akan harkokin shari'a kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Za mu dora kamar inda muka yi muku alkawari. A karan farko muna yi wa babban bakon namu barka da shigowa a karo na biyu. Barka da zuwa.
Barka da.
Masha Allah. To masu kallon mu, kada dai ku manta, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma bayar da irin taku gudunmuwar, kai ko ma ku bayyana irin naku ra'ayin bisa ga wannan batu da muke tattaunawa ta kan lambar wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a cikin akwatunan talabijin ɗinku. Sai mun ji daga gare ku. Bugu da ƙari, za ku iya tuntuɓar mu ko turo da saƙonninku ko ma wato ainihin kallon shirye-shiryenmu ta kafofin sadarwarmu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, dukansu adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji ku. Malam Ibrahim, na dawo gare ka. A jiya shirin namu ya kwararo, sai kuma lokaci ya mana halin nasa. Bayan da muka iya haka muka ɗunguma muka naɗi tabarmar shirin, gashi Allah ya da mu rai da lafiya.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
In za mu iya yin waiwaye wanda ake cewa adon tafiya, jiya a ka faro magana ne kan wani batu da yake ya mutsa hazo musamman yanzu a tarayyar Najeriya, wanda kuma ƙila ya iya tasirantuwa cikin harkokin siyasa da ake ciki a yanzu haka a ƙasar, wato batun dakatar da alƙalin alƙalai na ƙasa da shi mai girma shugaban ƙasa ya yi. Za mu so mu sake jin yaya abun yake, ya kuma abin ya taho.
Na'am, wato abin da ke faruwa shine dakatar da alkalin alkalai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wato ya kawo cece kuce, ya kawo maganganu da yawa. Amma yawanci abin da masu lura ya kamata su dinga lura shine menene ake tuhumarsa. Sannan doka ta constitution ta Najeriya ta ware wata rana da ta ce wannan tsarkakakken rana ne, ba za a gurfanar da wani ba. Ko kuma a'a, shi wannan mutumin kasancewan ofishinsa ya kai ya isa a ce ya guje wa wata doka ta Najeriya, wato ya girma shari'a.
Tunda su ne masu ita.
Su ne masu ita. To kaga na farko ne bai girmi shari'a ba.
A dokance kenan.
A dokance. Sannan babu wata, bai da immunity kenan.
Wato wata kariya.
Yanda shugaban kasa da mataimakinsa da gwamna da mataimakinsa suna da wannan immunity, suna da wannan kariyar. Duk wani abu da za a yi sai dai a bari su sauka.
Ba maganar gurfanar da su gaban kotu ko wani abu.
Amma a matsayinsa na alkalin alkalai ana iya tsige shi, ana iya cire shi ta hanyoyi guda biyu: ko ta hanyar ita majalisa, ko ta hanyar su matattara ta alkalai, wato kaman kotun masu duba da'an alkalai, su ba shugaban kasa shawaran ya cire shi. Makamantan wannan.
Kai tsaye shi shugaban kasa kenan ba shi da hurumi a kundin tsarin mulki.
bai da hurumi A kundin tsarin mulki, kai tsaye ya cire shi.
To shi shugaban Muhammadu Buhari karan tsaye yayi wa doka kenan na dakatar da.
To wannan shine wajen da gizon ke saka. Asali shi Muhammadu Buhari bai yi karan tsaye akan dokan ba. Wato kotun ɗa'an ma'aikata, wato abinda mutane suka kasa fahimta, wa'insu ma lauyoyi ne, amma saboda suna da wani son ra'ayinsu, son zuciya. Kamar shekaran jiya ina jin wani lawyer yana cewa su lauyoyin nan, duk da dai sana'a ce wacce tamu za a ce, ya ce lauyoyin nan idan suka haɗa gaban Allah ma sai sun yi ƙari, sai sun gaya masa ba daidai yake ba. Saboda
wato akwai lauyan da yana lauyawa kenan.
Eh, saboda jayayya, wannan ya faɗi maganar sai yana ganin shi gaskiya yake kai, wannan ma yana ganin gaskiya yake. Amma an muka biyo asalin gaskiyar magana shine akwai bambanci tsakanin laifi da alkali zai yi, wato ta saba ka'idodi ethics na ita alkalancin, wato ya yi rashin da'a a alkalancin ko ya yi kuskure a cikin alkalancin wanda ya saba ka'idodin alkalanci.
Wato abin da ya shafi aikinsa.
Aikinsa na ofis Na karan kansa.
karan kansa.
Wannan idan ya yi shi, To inda ake gurfanar da shi shine wannan kwamiti na alkalai.
Wato a cikin gida za a yi wannan rikicin, tun da dama a matsalar da aka samu a cikin gida aka same ta.
Ya saba dokan gida ne. To yasa a cikin gida za a masa hukunci. Amma idan ya misali ya yi sata, ko ya yi fyaɗe, ko ya yi fashin makami, ko ya kashe wani, wannan ana ce musu ya yi wani babban
laifi.
Laifi. Wannan laifin kotu mai zaman kanta take kula da irin wannan.
Wato ya bambanta da irin wancan.
Ya bambanta da wancan. Shi yasa akwai kotu kuma wacce take kula da duk ma'aikaci a ka'idar Najeriya, a doka ta Najeriya, duk ma'aikaci idan ya shiga ofis zai faɗi iya abin da yake da shi, iya abin da ya mallaka. To wannan ka ƙi faɗan ko ka ɓoye wani abu a gano, to wannan ma laifi ne.